Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai sababbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. To kamar dai yadda muka saba, a yau ga darasinmu da za mu yi a yau shine wasu hanyoyin da 'yan damfara suke amfani da ita suke kiran mutane, sai su ce su aljanu ne ko ruhani, wato suna so su taimaka maka saboda su aljanu ne ko kuma ruhanai, za su taimaka maka da wani maƙudan kuɗaɗe wanda za ka yi wani abubuwa, idan ka yi sai su baka wannan kuɗin. To kamar dai yadda kuka sani, wannan hanya an jima ana yayin ta tun daɗewa. Za ku samu ana kiran mutane, ana sai a sauya murya, muryar tasu za su yi kamar muryar, in ka ji kamar ba muryar mutum ba, kamar muryar wani aljanin daban. Sai ka ji an kira ka, za ta iya yiwuwa a kama sunanka ma ko a kama wani abu ne wanda ka sani kamar sunanka ko sunan mahaifinka, a ce kai ne wane wane, eh, su ce ma suna buƙatar za su taimaka maka, wanda daga bisani za su dinga bin ka su ce za ka samu, ko su ce ka samu kwali, ko za ka samu wani turare, ko za ka yi mene, wanda a ƙarshe idan har ka biye musu ka ci gaba da yi, sai ka ga a ƙarshe kuma sun ce za ka biya kuɗi kaza domin a siyo maka wani abu, wanda ana so mutum ya biya ne da gumin jikinsa, wato kuɗin da ya nema da halal ɗinsa kenan ake so ya yi amfani da shi wajen siyo wannan abin, domin shi ne laƙanin da za a baka ka je ka wannan ka samu wannan kuɗi. Saboda haka akwai hirar da aka yi da wani daga cikin mutanenmu, shine muka yi rikodin ɗin abin ko muke so mu ɗora, sannan mu sake wayar muku da kai akan ta, saboda idan kun ji sai ku tabbatar da ba gaskiya ba ne. Da haka tun kan a yi nisa ma, duk inda kuka ɗan kira ku an ce wai aljani ne ko ruhani, wani ma sai ya faɗa ma ya ce ka taɓa taimakon wani tsoho a gu kaza, ko ka gan shi da kaya ka taimake shi, ko ka ba shi sadaka, to wannan tsohon ba mutum ba ne, aljani ne, shi ne yanzu muka ga ya kamata shi ne muka taimaka maka. Da haka ba ta hanyar da ba sa bi domin su yaudare ka. Akwai hanyoyi da dama da suke bi, don akwai wani shi yanda suka ce masa, suka faffaɗa mana abubuwan da zai yi, daga bisani suka ce wai idan ya ciri ganyen maina, carbi kenan, ya zuba aljihunsa, to duk inda ya je shi idan ya ciro wannan ganyen aljihunsa ya miƙa, to a matsayin kuɗi zai fita. Amma kafin nan sai da suka caje shi kuɗi sosai da sosai, suka sa ya je ta musu transfer na kuɗi ta ATM, ta POS. Zai je wajen mai POS, kusan duk lokacin da suke buƙatar kuɗi sun kira shi sun mar bayani. Dama da fara ce kar ka gaya kowa, sirri ne kai da su, saboda sun san idan ka faɗa wani, to ta yiwu wanda ka faɗa shi ya san abin, kaga zai hane ka kenan. Amma idan suka ce sirri ne, idan ka faɗa kowa abin ba zai yi ba, to kai kuma in baka sani ba za ka iya riƙe abin a matsayin sirri. To wannan mutumin suka ce ma sirri ne, ya je shi daga lokacin da suke buƙatar kuɗi sai ce ya je shi ATM, sorry, ya je POS, ya je ya sa kuɗi. Idan ya sa kuɗi ya ba da, ya karɓi kuɗi, ya sa su ba shi account number ya tura musu. Haka suke ta yi. A ƙarshe ranar da zai abin zai ƙare, suka ce mar zai tura musu 80,000. Shine ya kira sa, suka kira shi yana gona ma, yana bayi a gona, sai suka kira shi suka ce mar kana ina? Ya ce musu ina gona. Suka ce to yanzu ya ciri ganyen maina ya cika aljihunsa gaba da baya da shi, sannan ya je wurin mai POS. Dabarar da suka ana da suka bari ya saba da mai POS ɗin, saboda ya je akalla ba ƙasar ba sau wajen 10 wajen sa yana tura kuɗi. To kaga duk lokacin da ka je ka, da zarar ka ce za a tura mani kuɗi kaza, kafin ma ka bashi kuɗin a hannu zai iya tura masa, saboda ya ga kun saba. Daga baya sai ka bashi. To haka aka yi, ya ciri ganyen maina, bai gama bayan sa ma ya kashe injin sai ya tafi. Yana tafiya ya je ya cika aljihunsa ganyen maina gaba aljihu guda biyu. Ya je shi yana zuwa wajen mai POS ya ce 80,000 za a sa wannan account ɗin. Ya ba da account, aka sa 80,000. Mai POS ya ciro mar slip ɗin shaidar ka tura kuɗi wannan telan, sai ya miƙo mai ya ce gashi ya tura. Shi kuma kawai ya sa hannunsa aljihu da niyyar zai zaro kuɗi, zai zaro ganye a matsayin kuɗi. Yana zarowa ganye a matsayin kuɗi ko ya ga ganye. Ce haka ya ce. To tun a lokacin ma kansa ya fara juyawa ya zube. Aka ɗauke, sai daga baya aka yi ta addu'o'i da maganganuwa, saboda abin an caje shi kuɗi sama da wajen miliyan. Irin waɗannan suna nan da yawa. Saboda haka to irin waɗannan hanyoyi suna nan barkatai, ana ta amfani da su, ana cewa aljannu ne, ana cewa ruhanai ne za su taimaka maka. Saboda haka duk inda ka ji wani kira, babu wani aljani da zai kira ka ya ce zai taimaka maka da kuɗi, babu. Su ma kansu aljanun suna neman kuɗi ai, ba haka suke zaune ba, suna neman kuɗi. To ta yaya su da suke neman kuɗin su ma za a je su taimaka maka? Waɗanda aljanun da suke taimaka kuɗi sai suke ba da kuɗi, sai irin waɗannan wanda sai ka kauce hanya, sai ka yi kamar shirka ko sauransu. To su ne irin wannan. Kaga wannan kuma abu ne da Allah ya hana, ko da ma ba kuɗin, kuɗin ba zai albarka ba. To saboda haka In dai har ana kira, za a iya kiran ka a waya a ce ma wai aljanu sun kira ka, su ce ma su ruhanai ne za su taimaka maka da kuɗi kaza da kaza, su faɗa ma, to kada ka taɓa yadda, wallahi ba gaskiya ba ne. Da haka ku saurara ga shirar yanda muka yi da wani wanda ya masu irin wannan ya kira ya ce aljani ne zai taimaka da kuɗi. Da haka sai ku yi sauraro lafiya. Gashi nan sai ku tsaya ku ji har ƙarshe. To da fatan in kun ji har ƙarshen kuma za ku mana comment akan wannan darasin, sannan kuma sai ku mana liking, haka zalika sai ku yi sharing ɗinsa. Bayan haka kuma sai a comment ɗin sai kuma faɗa mana irin shin kun ji daɗin irin waɗannan mu ci gaba da kai ko kuma mu daina irin waɗannan, da ya danganta da abin da kuka yanke. To ƙarshen wannan kenan, da haka ai sauraro lafiya. Na gode.
Lafiya.
Lafiya alhamdulillah. A yi haƙuri dai ina ta kiran waya ban samu ba.
Ba kamar shago ɗin ne babu.
Eh wallahi.
Eh, babu shago ne gaskiya ne.
Haka.
Eh, to Allah shi albarka.
Amin amin malam. Wallahi jiya lokacin da na tashi nake ta tsammani in samu mi magana in gaya maka na yi komai dai ina jira in ji inda zan samu.
Allahu akbar, ka samu ka gabatar, yaya kai shi dana?
Eh, sadaka ai na gaya maka tun jiya na yi, to amma ban samu.
To ka gabatar?
Na gabatar da sadaka naira 20 20 wa yara guda huɗu.
To Allah ya maka albarka Nasiru, da Allah ka riƙe amana.
Insha Allah.
Eh, ka riƙe amana kuma ka taimaka dukkanin al'umma Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, Allah ya maka albarka.
Amin amin malam.
Eh, Nasiru, a yankin Kano wannan, a wannan birni na Kano, a yankin wannan unguwa kake dana?
Ina municipal ne.
Allahu akbar, kana yankin municipal ne a wannan gari na Kano?
Eh, cikin ƙwaryar birni kenan.
To Nasiru, da Allah ka riƙe amana.
To na gode malam.
Eh, wannan dukiya da za ta zo gare ka, da Allah Nasiru ka taimaka al'ummar Muhammadu Rasulullahi.
Insha Allah za a yi ƙoƙarin haka.
Eh, Nasiru, Allah ya hore ma ɗaki naka na sirri.
Eh.
Akwai jaka cikin wannan ɗaki ko babu?
Eh, akwai jakunkuna ma amma na kaya ne.
Eh, to ka ɗauki guda ɗaya sai ka ɗebe kayan da ke ciki gaba ɗaya. Eh, kana ji?
Na'am na'am.
Ka ɗebe kayan da ke ciki gaba ɗaya.
Na'am insha eh.
Idan ka ɗebe kayan da ke ciki sai ka karanci Fatiha kafa bakwai sai ka tofa.
Na'am.
Eh, sai ka samu ganyen bishiya, kowace irin bishiya ka samu ganyen ta kwala bakwai.
Ok, kowace iri ce dai ganyen
Kowace irin bishiya ba ka samu ganyen ta kwala bakwai ba.
Na'am na'am, na samu guda bakwai.
Sai ka yawa sai ka samu kwala bakwai, kowace irin bishiya ganyen ta za ka samu kwala bakwai.
Na'am.
Eh, sai ka samu gawayi gwara huɗu, ka san abin da ke kira gawayi?
Eh, wanda ake dafa na itace ko?
Ba shi ba da ba wuta a jikinsa.
Eh, na gane, wanda ya bushe baki ɗin nan.
Shi fa to za ka samu guda huɗu.
Na'am.
Eh, sai ka samu irin wannan kuɗi da kuke amfani da shi, sai ka samu wanne ne babban, wanne ne kuke amfani da shi na wannan ƙasa ta ku babban?
Eh, naira 1,000 ce.
To ka samu kwala huɗu.
4,000 kenan.
Imana za ka samu kwala huɗu ba.
Na'am na'am.
Sai ka haɗa su buɗe da wannan gawayi da wannan ganye kwala bakwai, ka sa su a leda ka kulle, sai ka sa su cikin wannan jaka da ka karanci Fatiha kafa bakwai.
Na'am na'am.
Eh, idan ka sa sai ka rufe ta.
Na'am.
Da ka rufe sai ka buɗe hannunka na dama.
Eh.
Eh, sai ka alhamdulillah alhamdulillah, kaga alhamdulillah ai godiya ne ga Allah ai.
Eh, gaskiya ne, godiya ce ga Allah.
To za ka yi wannan alhamdulillah alhamdulillah din sau bakwai, sau uku.
Na'am.
Eh, sau uku, sai ka tofa a hannunka na dama, sai ka shafa a goshinka.
Na'am.
Eh, da ka shafa a goshinka sai ka kira ni ɗana domin in faɗa ma wannan miliyan 4 yadda za mu zuba ma ita yanzu yanzu ɗana.
To na gode, zan iya yi yanzu ko kuma bari sai dare?
Eh, Allah Ubangiji. Yanzu ne za ka yi ɗana, wanda dare kuma yanzu za mu ɗauki
To na gode malam, na gode malam. Insha Allah yanzu bari ƙoƙarin haɗa.
safiya. Yau.
In Allah ya yarda yanzu insha Allah. Amin wa alaikum salam malam, barka ne.
To sannu ɗana.
Yawa, na samu na shirya, da yake kuɗin ne ma wallahi bani da shi a hannu, sai da na fita na nema wani transfer irin turawa da ake haka sai ya bani tunda yawanci kuɗi a account muke bari.
Yau. Allahu akbar. Na'am. To ba komai Nasir, to Allah ka riƙe amana.
To malam, insha Allah.
Allah Ubangiji ya maka albarka, Allah ya raba ka da sharrin makiya.
Amin amin.
Eh, to Nasir, arziki ya same ka, don Allah ka riƙe amana. Ai kana ganin wannan babban gari na ku, kana ganin akwai al'umma da dama wani in kai ga dukiyar da wani ya tara sai kana sai aka ya same ta.
Gaskiya ne, suna nan da yawa muna ganin irin su.
To ka to ka riƙe amana kai ma, albarka Annabi Muhammad lokacin ka ya zo.
To Allah ya yarda.
Allah ya maka albarka, Allah ya raba ka da sharrin makiya.
Amin amin malam.
To Nasiru, akwai turaren da zaka sai a yanzu da gomin jikinka, domin ka san Allah ya ce duk abin da bawa zai sa gomin jikinsa abin ya fi albarka.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne, haka ne.
Eh, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
To akwai turare da zaka saya da gumin jikin ka ɗana domin kariya daga sharrin makiya ko mahasada, domin duk wanda zai ɗauki wannan za mu ba shi wannan dukiya mukan ba shi kariya saboda makiya ko mahasada.
Na'am, na fahimta.
Eh, shi yasa akan sayan wannan turare da gumin jikinsa domin ya san zafin ta ɗana.
Gaskiya ne, insha Allah.
Eh, Allah Ubangiji ya maka albarka. Wannan turare kuma yana da yardar da akwai na 9,500, akwai na 14,000, domin ba turare da irin wannan kubul adama kuke amfani da shi a tufafin jikinku ba.
Eh, gaskiya ne.
Eh, akwai na 9,500, akwai na 14,000. Wanne ne za ka iya saya?
Eh, duk wanda dai zai fin da in dai zai yi da ni fata na dai buƙata zai ta biya sai mutum ya siya.
Wanda aka saya zai, duk wanda aka saya zai yi.
Eh, to amma ina zan samu taron ko sunansa sai
Eh, shi wanne ne za ka iya saya? Ana shi wannan turare ana kiransa Nurul Asar.
Eh, ban taɓa jin ma sunan ba.
Eh, za ka gan shi yana da kusurwa huɗu, kowace kusurwa yana da hoton wahainiya.
Eh, ban san shi ba gaskiya.
Eh, to yanzu idan kana so a karɓo ma ɗana za mu tura inna yanzu za ta je ta kawo mana shi. Wanne za ka iya saya?
Eh, babban nake so, ɗan 14,000 tunda dai duk abu dai ka san an ce in an siyi babba za ga an fi samun yadda ake so.
To babban wannan gaskiya ne. To ɗana, Allah ya hore ma abun sayan babban yanzu a gare ka.
Eh, insha Allah ba za a rasa ba.
To ɗana, za mu tura tsohuwa yanzu za ta tafi gurin masu wannan turare. Ina wannan abun da kuke saya kuna na'ura da shi ɗana?
Eh.
Ai akwai wannan taurari ai.
Taurari, taurari.
Imana wannan taurari da kuke na'ura da shi ba. In ya ƙare sai ku sa wani.
Ok, recharge card, katin waya.
Yau wato shi za mu je wannan tsohuwa ta je gurin masu wannan turare maza ta kai musu ta kawo mana wannan turare.
To insha Allah, amma in yi transfer sa ne ko kuma in siyo sai in turo?
Eh, inda ina Shi wanne za ka karanta ba kamar ya?
Shi katin. Eh, muna yin transfer kamar yadda ake yin transfer daga banki. Zan iya sa yanzu kamar kati, ni daga banki nake sa kati, nakan siyi kati ko na nawa ne.
To za ka iya sayan na adadin wannan ɗin ka saka shi a cikin wannan na'ura kenan sai ta je da shi a bata.
Eh, zan iya irin wannan.
To ba damuwa kai mata, to ba damuwa kai mata yanzu yanzu ɗana sai mu bata maza ta tafi.
To a wannan lamba za a turo?
Eh, imana.
To amma kuma me haɗin aljanu da katin waya?
Na Allahu akbar. Ɗana. Baka san duk irin halitta da muka ga dama mukan komawa ba.
Na'am.
Na ce ma da shi za ta kai ta sayo wannan turare ai.
To me zai hana ba za a siyo wani ya so daga baya sai in ba da kuɗin tunda ni ina da kuɗin.
Ai na ce ma dole sai an sa gumin jikin ka ɗana, idan ba za ka iya riƙe wannan dukiya ba sai a haƙura a bari. Ai ba dole ne aka ce ma ba, ko ba gaskiya ba ne?
Gumin jikin nawa zan sa ai.
Ai Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsa illa wus'aha ko. Allah ba a ɗora wa rayuwa abin da ba za ta iya ba, sai dai rayuwa ta ɗora kanta abin da ya fi ƙarfinta.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Yawwa, to saboda haka wannan magana ce guda ɗaya, abin da na shaida ma an za ka kai in ba za ka ba sai a bari. Salamun qaulin min rabbi.
A ba za a bari wala, ai kowa yana son arziki, amma dai me zai hana kai ta ɓangaren ka ka ba da aron wannan kuɗin sai a siyo mun.
Yawwa. Shi ne nace ai dole sai an sa gumin jikin ka ɗana, idan baka da buƙata sai a bari, ba dole aka ce ma ba, ko an ce ma dole?
A'a, da gumin jikin na yanzu haka ma ina gumi.
To dole da dukiyarka za ka fara ai ma in kana da buƙata, in baka da buƙata sai a bari.
To tunda dukiyar ta uwarka ce? Eh? Ta ubanka ce dukiyar matsiyaci, ɓarawan banza, ɓarawan wofi.
Kar ka zage ni ɗana.
Ubanka ubanka ya ci uwatar kai da aljanin.
Ubanka ya tura uwarsa bura a baki, na daddana uwarka wutsiya a durinta, ubanka ya daka barkono da manja zazzaga a durin uwarka.
Ka dai danna uwarka matsiyaci ɓarawan banza, ka je ka nemi sana'a.
Na yi kwana da buldoza a durin uwarka, ubanka ya tara uwarka gatari a gindi.
Dan bura uba tun jiya jiya ma biye maka kawai nake yi. Biye maka kawai nake kuma sai na tona asirin ka dan kutumar ubanka.
Na caccaka allura, na caccaka allura a durin uwarka, ubanka ya yanka uwarka gindi da reza, ubanka ya tura baki ya ubanka ya tura baki ya kurbi durin uwarka, ubanka ya sa baki, ubanka ya sa haƙorinsa ya ci durin uwarka, ubanka ya hau, ubanka ya hau uwarka tsirara.
Sai ka ci uwarka malamin ƙarya, malamin wofi, dan bura uba matsiyaci. Ka ci to aka ke malamin dan bura uba nan take an gano ka fara zage-zage. Daƙiƙin banza, daƙiƙin wofi, katin ka kake ƙonawa jahili.
Uban da ya haifi uwarka ya yi zina da uwarsa, shi ma wancan ya yi zina da uwarsa, uban da ya haifi uwarka.
Za ka gani ne, za ka gani ne in Allah ya da sai ka gani dan kutumar ubanka daƙiƙin banza.
Ubanka ya haura uwarka bura. Ubanka ya caccaka uwarka, ubanka ya caccaka uwarka masai fata a gindinta.
Daƙiƙin banza, duk wannan magana da muka yi alkodin ake har inda kake na sani. Har inda kake na sani.
Ubanka ya dana uwarka bura a baki. Uban da ya haifi uwarka ya yi zina da uwarsa. Kana ji ko? Motsin ubanka. Ubanka ya fassara uwarka ma a gindi. Na sa tarabto mai giran abin da na yi noma da shi a durin uwarka.
Ka ji ɓarawo kuma ya koma zaki dan bura uba mahaukaci.
Eh,
To yanzu bara a turo kuɗin mana. A turo kuɗin?
na dan minti na zazzaga shi a durin uwarka.
A turo katin?
Eh, ubanka ya hau kura ba, ubanka ya hau kura tsirara.
Dan gutsun ubanka.
Tamar maka da hauka ake tunani.
Amma dai kai jahili ne.
Eh,
Baba, kuma duk wannan addu'a da albarka da ka nema kuma ana za a abin nan.